A daidai lokacin da ake ganin masu ta'ammali da kuma satar ƙananan yara sun yi ƙaura daga jihar Kano, sai gashi a yammacin yau al'ummar unguwar Badawa da ke nan Kano na kwarma yadda suka dafe wata mata da ta yunƙurin yin awon gaba da wata yarinya. Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake jiyo al'ummar unguwar ta Badawa da kuma mabambantan unguwanni a nan Kano na koken yadda ake lallabawa a kuma ɗebe musu 'ya'ya, wanda a wasu lokutan ma da yawa daga 'ya'yayen nasu sai dai a lahira. Wanda hakan ce ma dai a iya cewa a yau ta faru, yadda wasu mata a unguwar ta Badawa da ke nan Kano suka ankara da yadda wata mata take ƙoƙarin sulalewa da wata 'yar mitsitsiyar yarinya da ta sato ta daga wani gida, kamar da yadda wasu ganau ke cewa.
Wallahi muna zaune can muna kwasan kaya. Wallahi sai wata yarinya ka gamu da wannan matan muna zaune, kawai muka ga ta ɗaukan mana ya. Ta ɗauki ya ma an ba su bata kama ta da kokowa ta ƙwace. Bayan da kuma shi da nan da muka kulle ta, muka ce ba za mu ba da ita ba, ma'aikata sun zo sun tafi da ita.
Ita ma mahaifiyar wannan yarinya ta bayyana cewa wannan mata dai da yanzu haka ke hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ɗauki numfashinta, domin ko tata tana soro tana wasa ta yi wub da ita, amma dai cikin ikon Allah suka yi ram da ita, wanda a ce wata ba don zuwan jami'an tsaro ba da tuni sun mata rangwangwan.
A'a, ba a wajen na batta ba, a kusa da ni take. Yarinya kawai ta taho, muna tsaye, sai kawai ta zo ta ɗauke ta. Sai na ce, "Ke, ina zaki da yarinya?" Yarinya ta kama kuka, sai ta kama fuffuzgewa. Yarinya tana fuffuzgewa dai muna riƙo ta, muna so mu ga fuskar ta, tana ɓaɓɓoyewa. Sai muka ce, "Ke, a ina kike? Ba ma mu san ki ba." Sai ta ce wai ai ita ta san ni, ta san yarinyar tawa, ni kuma ban ma taɓa ganin ta ba. Kuma yanzu 'yan sanda sun zo sun ɗauke ta, sun yi gaba da ita, ba su ce komai ba dai ce komai ba, kuma sun tafi da ita. Muna dai magana kuma sun ɗau dai abun ma kamar dai ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Kuma ba 'yata ta fara ɗauka ba, ta ɗauki yara uku, shine ta zo ta sake ɗaukar wannan yarinya.
A yanzu dai lissafi na bayyana cewa sama da yara 100 ne dai suka yi ɓatan dabo, wanda har yanzu iyaye ke begen sake ganawa da 'ya'yayen nasu. To amma dai shekara guda kenan da ta gabata, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana yadda ta gano wasu yaran da ta ce an sayar da su ne tun suna jarirai a can jihar Anambra a hannun wasu inyamurai. Duk da yake dai tun bayan wancan lokaci iyaye da dama sun fantsama wajen ci gaba da neman 'ya'yayen.